Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Ummu Kulsum da barci ya fara ɗauka ta ture hannun Bili da ke bugunta tana faɗin, "Don Allah malama ki bari. Wai me yasa ke kam a rayuwarki kike baƙin ciki ki ga mutum na hutawa? Yarinya za ki ga baƙin ciki. Yaya Attahir ne ya ce mu shirya ya kai mu wani waje mu ga gari." Buɗe ido Ummu Kulsum ta yi tana kallon ta, "Don Allah da gaske kike yi? Allah kuwa kar ki ji wasa." Tashi Ummu Kulsum ta yi cike da jin daɗi, dama zaman gidan ya ishe ta, sun saba da yawon fita a makaranta. Shiryawa ta yi cikin siket da riga na atamfa, kasancewarta mace mai cikar halitta. Sai suka mata ɗas. Ta yi ɗaurin ture ka ga tsiya wanda ya bayyana gashinta da ke a tsaka tsakin tsaho, baƙi siɗik saboda gyaran da yake samu. Yanzun haka babu kitso. Amma a gyare yake tsaf, ga ƙamshi mai daɗi na tashi saboda kayan ƙamshin da ake turare shi da shi a koda yaushe. Ba ta cika son kwalliyar shirme a fuska ba tun ma tana ƙauye. Sai abin ya yi tasiri a gare ta har zuwa yanzu. Billy, please, ina gyalenmu kalar ash ɗin nan? Tab, babban aiki. Ai ina ga gyalen nan kam ya yi datti. Ranar walimar mu can, kin san ranar walima ɗinmu ta can shi na ɗaura a kai muka yi ta aiki kuma ba a yi wanki ba. Amma dai kin gama da ni, yanzu wanne zan yi amfani da shi kenan? Ki saka yellow ɗin nan mana, shi ma zai zauna sosai Allah. Kallon kanta ta yi a mirror kafin ta ja gyalen ta jingina da kayan. Ganin zai shiga ne sai ta fesa masa turare. Wow, autocin Ummi. Irin wannan kyau haka? Murmushi su Ummu Kulsum suka yi saboda tsokanar Yaya Attahir ɗin da Maman Ahmad. Zaid kam ya kafe Ummu da ido ko ƙyaftawa ba ya yi. Haka ne ma ya sa ta ƙi kallon inda yake. Da ta san ma tafiyar da shi ne da wallahi ba ta amsa zuwa ba. Shaf ta manta yau weekend yana gida. Kuma ko da sun bar ta a gidan ba zai mata daɗi ba. Don Ummi da Abba sun je Niger State duba wani yayanta, sun je Niger State duba wani yayanta da bai da lafiya. Sun je Niger State duba wani yayanta da bai da lafiya. Ko da suka fito sai Yaya Attahir ya ce su shiga motar Zaid, shi matarsa kawai zai ɗauka. Ahmad kam yana tare da su Ummi. Ko kaɗan Ummu ba ta so hakan ba, amma sai ta basar kawai. Ga shi Bili ta yi saurin shigewa gaba. Ko da suka fice a gidan, duk yanda Zaid ya so Ummu Kulsum ta saka baki a hirarsu, ƙi ta yi. Sai ta so ma take yin murmushi. Mai da dukkan hankalinta ta yi ga latsa waya, shi dai Zaid har mamakin ta yake yi. Anya ba ta da aljanu kuwa? Yarinya sam ba ta son soyayya? Oho, ko kaɗan Ummu Kulsum ba ta san yana yi ba, ita zuwa yanzu ma so take ma ta leƙa ƙauyensu ta ga yaya lafiyar jama'a. Dan shekara ɗaya kenan ba ta je ba, kuma duk shekara idan sun zo ƙarshen shekara take samu ta leƙa su. Ko da kwana ɗaya ne ita da Bili. Yanzu kuwa kafin ta koma makaranta ya kamata ta leƙa kam ko sati 2 ta yi. Hajiyar tunani, sai ki fito mun iso. Ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta sauke kaɗan kafin ta kalli Zaid da ke maganar tsaye ya buɗe mata mota. Ita sai ma abin ya sa ta murmushi. Yaya Zaid kenan, sai ka ce wata sarauniya, ai ke kin ma fi ƙarfin sarauniya, baby. Murmushi ta kuma masa ba tare da ta ba shi amsa ba ta fice daga motar. Shi kuma ya rufe yana shaƙar daddaɗan ƙamshinta mai narkar da sosai. Ummu Kulsum ke kuma ware idanu tana kallon gidan. Ko shekara nawa za ta ɗauka ba ta zo ba, ba za ta manta shi ba. Yana nan yadda ta san shi, sai fenti da aka canza masa, sai ko tsarin flowers ɗin gidan. Ta haɗiye wani abu mai kama da hasala a maƙoshinta tare da saurin danne sa da tarin alkhairin mai gidan. Ko don alfarmar Dad ba za ta ƙi alfahari da zuwa gidan ba. Da sallama suka shiga falon da komai na cikinsa ya kasance baƙon ganin Ummu Kulsum. Don duk ba wanda ta sani ba ne ba, ko'ina ƙal yake da tsafta. A wannan fannin kam ta san Mamsi gwana ce, ba ta son ƙazanta ko kaɗan. Sanyin AC ne kawai ke ratsa falon, sai ƙamshin turaren wuta. Tsit gidan, babu yawan hayaniya kam yanzu. Bili ta kuma kwaɗa sallama, daga kicin muryar wata dattijuwa ta amsa. Idanu Ummu Kulsum ta kafe ƙofar kicin ɗin gashi. Idanu Ummu Kulsum ta kafe ƙofar kicin ɗin da shi don ta ga wa zai fito. Burinta kawai ta ga Baba Halima. Ilai kuwa ita ce, amma ta ƙara manyanta. Cike da girmamawa take musu sannu da zuwa.
Tausayinta ya kama Ummu Kulsum. Allah sarki rayuwa. Wato talaka shi dai haka rayuwarsa a mafi yawan lokuta take ƙarewa. Ka taso cikin wahala, idan haka Allah ya ƙaddara maka sai ka ga har ka girma a cikinta. Baba Halima ta cancanci ta huta, amma sam hakan bai samu ba. Ba ta son bayyana mata kanta kam a halin yanzu, don a ganinta lokaci bai yi ba. Ita ce da kanta ta hau saman benen. Dama tun can da ita kaɗai ce ke da wannan lasisin, sai ko wanda suka ɗauka domin musu aikin gyaran sama. Babu jimawa sai ga Momsi ta sauko cikin kwalliya. Ganin su Ummu Kulsum ne bakin ya sa ta rikicewa da musu lale marhaban. Haba dai, ya za ku zauna a nan kuma 'ya'yana? Kun ga ku taso ku hawo sama don Allah. Baki Ummu Kulsum ta ɗan taɓe a kaikaice kafin ta bi bayan su Bili da har sun yi gaba ita da Maman Ahmad. A falon sama ma komai baƙon Ummu ne, sai kallon falon take tana tuna baya. Tamkar ba ta yi bauta a cikinsa ba. Allah sarki rayuwa. Ni'imar Allah daban ce wallahi. Haka ma ikonsa a kan kowa daban ne. Kar ka ga kana shiga haƙƙin ɗan uwanka ko da da mummunar magana ce ko zagi, ka ɗauka Allah ba zai jarabce ka ba. Shi buwayi ne gagara misali. Yakan yafe laifi a tsakaninsa da bawansa, amma fa baya yafewa tsakanin mutum da mutum. To baka san ta hanyar da Allah zai saka ma wanda ka cutar ba. Sannan kai kuma baka san ta ina zai jarabce ka da haƙƙin wanda ka ƙuntatawa ba. Yau dai ga ta ta zo gidan Momsi, ba a Ummu 'yar aiki ba, ba a ƙasƙantacciyar da su suke ɗauka ba. Sai dai Allah kuma ya toshe saninsu da fahimtarsu ta yadda suka gaza gane ta. Dandanan aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye na motsa baki. Hajiya Jamila tamkar za ta goya su don tsabar ɗoki. Haka ma Buhayya da ta fito daga ɗakinta jin hayaniyarsu. Suna tsaka da gaisawa kira ya shigo wayar Momsi, ɗagawa ta yi cikin murmushi tana faɗin, "Yaya dai Fodiyo?" Ba su san wace amsa daga can ya bata ba, sun dai ji ta ce, "Ok, to babu matsala, bari a kawo musu." Kallon Ummu Kulsum ta yi da ke a kujerar farkon shigowa a kaikaice. Yarinyar ta fi dacewa da Fodiyo ɗinta saboda ta fi Bili cikar halitta, duk da suna mata satar kamanni da ta ɗan yi. Duk da suna mata satar kamanni, ta ɗan yi gyaran murya da kallon Buhayya. "Buhayya, ke da ɗiyata ku je ku kai ma su yayanku abin motsa baki da lemo." Buhayya ta ɗan ɓata fuska don ita kam ta tsani aikin Yaya Aman. Kafin ka gama ya kusa cinye ka da harara. Amma babu yadda ta iya, sai ta miƙe tana kallon Ummu Kulsum da ke kusa da ita. "Antina, da ke za mu je ko?" Tamkar Ummu Kulsum ta danƙara mata zagi haka ta ji. Dan duk tana sauraron su amma ta yi kamar ba ta fahimta ba. Murmushin yaƙe ta yi a fili tana faɗin, "Babu damuwa, mu je." Mamsi da ke kallon Ummu Kulsum cike da burgewa ta ce, "Yi haƙuri ɗiyata, daga zuwa an sa ki aiki. Yayan naku ne sai a hankali, baya son 'yan aiki su masa komai." "La, babu damuwa Momsi," cewar Ummu Kulsum a wani yanayi. Ita ko Momsi daɗi ta ji saboda ita dai yarinyar komai nata burge ta yake. Akwai jan aji sosai irin yadda take fatan matar Fodiyon ta ta kasance. Komai Ummu ta haɗa shi. Ummu Kulsum da Buhayya kam tuni sun fice, kicin suka nufa suka karɓi kayan da Jude ya haɗa. Ummu sai kallonsa take, amma sam shi bai gane ta ba. Yana nan bai canza ba, haka ma wulaƙanci su Buhayya ga 'yan aiki. Dan yadda take ma Jude ɗin magana dole ne ya baka tausayi, sai ka ce wani ƙaninta ko ɗanta. A gadarance take ba shi umarni. Ko da suka fito Buhayya sai sukar 'yan aiki take wa Ummu Kulsum, amma sam ta ƙi ma tanka mata. Hakan ne ya saka Buhayya ɗan kallonta, ta ga Ummu Kulsum ta yi kicin-kicin da fuska, babu alamar sauƙi. Buhayya a ranta ayyanawa take, "Kin cancanci jan aji wallahi, don komai kina da shi na jan ajin. Ni sai ma na ji kin kuma burge ni. Ina son hulɗa da masu aji." A zuciyarta take ta surutun nan, Ummu Kulsum kam ta ma ɗauke kanta daga gare ta, tamkar ba a tare suke tafiya ba. A ƙofar falon suka tsaya, Buhayya ta ƙwanƙwasa, babu jimawa aka buɗe musu suka shiga. Shi ne a kujerar farkon shigowa falon. Ummu Kulsum ta danna ma bayansa harara kafin ta yi ma falon kallon tsaf. Komai shi ma an canza, hatta da fentin sashin. Sai dai mataccen ƙamshinsa da ta sani tun fil azal yana nan nane da sashin. Ko da suka yi sallama Attahir da Zaid sun amsa, amma shi ko motsi bai yi ba, balle ya ɗago ya kalle su. Sai aikin latsa waya yake yi hankalinsa kwance. Tsabar iya neman faɗa irin na Ummu Kulsum da za ta wuce sai ta taka masa ɗan yatsan ƙafarsa ta wuce. Zaid ya ma Ummu murmushi tare da mata sigina da ido alamar sannu da aiki. Ɗauke kanta ta yi kamar bata gansa ba, ta ajiye tiren hannunta.
Buhayya ce ta fara wucewa, Ummu Kulsum na bin ta a baya, ba tare da ta ga sanda ya motsa ba, kawai ta ji ta a ƙasa ya taɗe ta. "Wayyo Ummina," ta faɗa a hankali, saboda shigar azaba da ƙashinta ya fuskanta na ƙafa. Dukkanta Yaya Attahir da Zaid suka yo suna tambayar lafiya, haka ma Buhayya. Amma gogon naku ko motsi bai yi ba balle ya kalle ta. Attahir ne ya ɗan sha jinin jikinsa, ya kalli ƙafarsa tare da auna inda Ummu Kulsum ta faɗi. Tabbas ya ji a ransa Ajuwa ne ya aikata tsiyar, amma ya fuske tamkar bai aikata ba. Sai abin ya ɓata ma Attahir rai. A ganinsa me Ummu ta yi masa da zai mata wannan muguntar? Ransa a ɗan ɓace ya ce, "Ajuwa, wai garin yaya hakan ta faru? Na ga a gabanka ta faɗi." Yi ya yi tamkar bai ji me Attahir ɗin ya faɗa ba. Sai da ya mula don kansa sannan ya ɗago manyan idanunsa farare tas ya sauke a kan Attahir da shi ma ya ɓata fuska. Bakinsa ya ɗan taɓe tare da maida kallonsa ga Ummu Kulsum da ke kuma narke murya tana kuka. Wanda da gani ka san har da shagwaɓa da sharri ganin Attahir ya nuna fushinsa a kai. Bakinsa ya kuma taɓewa tare da kau da idanunsa daga kanta. Zaid da yake jin kukanta har cikin ransa ya yi saurin kai hannu ga ƙafarta, amma sai caraf Aman ya riƙe hannun. Dukansu idanu suka zuba ma hannun nasa, kowa baki hangame, hatta da Ummu Kulsum sai da ta tsaya da kukanta tare da hangame baki tana kallon hannunsa da ke riƙe da na Zaid kafin ta maida kallonta ga fuskarsa. A tamke take sam babu alamar sauƙi, sannan kuma ya ƙi kallon kowa har Zaid ɗin, ya kuma ƙi sakin hannunsa. Attahir ne ya yi gyaran murya ganin abin zai canza salo. "Ƙanwata, jawo baya kin ji, in ga ƙafar." Matsawa Ummu Kulsum ta yi shirin yi, fuskarta ɗauke da mamaki, amma sai ta ji an riƙe ƙafarta mai ciwon. Saurin kallonsa ta yi sai ta ga ya saki hannun Zaid ɗin, ƙafarta ce yanzu kam a hannunsa. Tunaninta bai je ƙarshe ba ya matse ƙafar sosai sai da ta yi ƙara tare da ƙanƙame hannunsa. Ta fashe da kukan gaskiya kam yanzu. Ture hannunsa Attahir ya yi da sauri yana faɗin, "Wai kai Ajuwa, me ke damun ka ne haka?" Zaid kam da Buhayya idanu suka rintse saboda tausayin Ummu. Dole ne ka fahimci ta ji zafi don da alama ta ji ciwo a wajen. Matsawar da ya yi kuma ya ba ma ƙashin wajen damar daidaita. Aman da ya san Attahir ya fusata kuma komai zai iya faruwa a tsakaninsu, sai bai tanka ba, yana miƙewa ya bar falon.
Kansa Attahir ya don ya shirya su yi ko ma meye, ba ya son zalunci mara dalili. Abin da ya fuskanta kawai Ajuwa ya gane wace ce Ummu Kulsum, shi ya sa yake neman magana. Shi ko a wannan karon ba zai ɗauka ba wallahi, don jin ta yake a ransa tamkar Bili da Zaid. Ganin sun bar wajen, Zaid da abin duniya ya dame sa ya kuma yunƙurin kai hannu ga ƙafar Ummu Kulsum. Cak ya tsaya daga yunƙurin shiga bedroom ɗinsa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Wallahi Zaid, idan har ka aikata sai na ɓata maka rai. Ku bar falon nan kai da Buhayya." Kasa aikatawar Zaid ya yi don ya san halin Yaya Aman farin sani. Amma zuciyarsa na mamakin me yasa yake son shiga rayuwarsa shi da Ummu Kulsum. Ko dai son ta yake yi shi ma. Buhayya kam tuni ta fice don ta san ƙarshen zancen. In ma ta yi taurin kai, dama darajar su Ummu Kulsum da ke falon ne ya ba ta damar sakin jikinta. "Wai kai me ka ɗauki kanka ne? Me kake taƙama da shi ne a rayuwa?" Ummu Kulsum ta faɗa a matuƙar fusace, don zuwa yanzu ba ta shakkar ya san ita ɗin wace ce, ba za ta ɗauki wannan rainin hankalin ba. Tsaki ya yi ya ƙarasa shigewarsa ba tare da ya ba ta amsa ba, duk da azabar da ƙafar da ke mata. Miƙewa ta yi ta fice, zuciyarta na wata irin tafasa da kuma kumbura. "Ajuwa, me kenan kake yi? Ka ga kana neman haddasa raini tsakaninka da yarinyar nan ko?" Murmushi Aman ya yi irin wanda duk tsantsar shaƙuwarsu da Attahir yakan jima bai gani ba. Dukkan hannayensa biyu ya zube a jikin aljihun wandonsa tirikwata, gaban Attahir ya zo ya tsaya. Suna ma juna kallon kallo tamkar wasu zakaru. Ya lumshe idanunsa ya buɗe a kan Attahir da ke hararsa fuska a ɗaure. "So kake ka san dalilina? To ba yanzun ba, sai dai lallai ka gargaɗe ta ta kiyayi shiga lamarina, in ba haka ba da hannuna zan ta karya ta ina ɗora ta, in ga ƙarshen fitsara." Yana gama faɗa ya ɗan ja baya daga gaban Attahir. Katse sa Attahir ya yi da faɗin, "Ajuwa, ba maganar wasa nake maka ba a nan. Ban ga me yarinyar nan ta maka ba, kar ka bari a kanta saɓani ya shiga tsakaninmu." "Attahir, kar ka aza min ciwon kai please, ka je ka fara bincikar ta kafin ka zo kana min surutun banza." Tsaki Attahir ya ja tare da hararsa ya fito daga bedroom ɗin. A tsakar gida ya iske jama'ar gidan cirko-cirko.
Ga Ummu Kulsum gaban Dad tana hawaye zaune a farar kujera. Kallo ɗaya ya yi ma fuskar Dad ya sunkuyar da kansa don lallai ransa a ɓace yake. Momsi duk ta rikice, sai tafa hannaye take tana son nufar sashin Aman, amma tana shakkar Alhaji Mahmud. Sashin Aman Dad ya nufa ransa a matuƙar ɓace. Tunda Dad ya shigo falon Aman da fitowarsa kenan daga bedroom ɗinsa, ya sha jinin jikinsa, amma kasantuwarsa ɗan gado a kan dakiya sai bai nuna ba, ya hau faɗin, "Dad, lafiya kuwa?" Cikin hargowa Dad ya ce, "Ban sani ba, me yarinyar can ta maka ka ji mata ciwo a ƙafa?" Kansa ya dafe cike da tsantsar takaici don abin da ya mata har ya kai na a hau kansa irin haka. Fodiyo, da kai nake, ba na son iskanci fa. Idonsa har ya fara canza kala, da ƙyar ya iya furta, "Dad, ni me na yi mata to?" Dad ya yunƙura zai yi magana, Momsi da ta shigo ta yi azamar tararsa da faɗin, "Abban Fodiyo, don Allah ka yi haƙuri, mu bi a hankali." An ƙi a bi a hankali ke kuma. In ban da iskanci da tsabagen zalunci, daga zuwan yarinya gidan ziyara sai ya kama cutar da ita. Kai wai a rayuwarka ba ka jin daɗi ne idan ba ka yi zalunci ba? To wallahi wannan ya zama farko da ƙarshe. Da ko hararar banza ka sake mata, shashasha kawai mai baƙar zuciyar tsiya. Ke kuma ki gargaɗi ɗanki ya kiyayi taɓa yarinyar nan. A kanta zan iya saɓa masa wallahi. Fu Dad ya fice ya bar musu sashen. Kafe ƙofar da Dad ya fice ya yi da kallo. Ya kasa ko da motsi daga inda yake tsaye. A kan wannan yarinyar Dad ke masa waɗannan kausasan kalamai, bayan kuma ita ce ta ja ya mata hakan. Ita kanta Momsi kalamansa sun girgiza ta, to ita yarinyar wace ce ita da har yake tada jijiyar wuya a kanta? Fodiyo, wace ce ita wannan ɗin? Dan na fahimci daga kai har Alhaji kun san ma wace ce kenan. Momsi, ni ban san ta ba. To in baka san wace ce ita ba, me yasa kai wannan gangancin, me ya haɗa ka da ita? Kallonsa ya maido a kan Momsi amma ya kasa ba ta amsa. Sanin ransa a ɓace yake ne ya saka Momsi kama hannunsa. Ta kai shi har rukunin kujerun da ke falon. Ya zauna, ita ma zama ta gefensa. Fodiyo, ka yi wauta. Yarinyar nan dama ita ce nake fatan ka je ku daidaita. Ga shi tun kan a je ko'ina ka fara ruguza min shiri. Don Allah Fodiyo, ka rage zuciyar nan taka. To amma Momsi, sai kawai na zauna ƙaramar yarinya ta yi ta min rashin tarbiyya? Wane irin rashin tarbiyya kuma Fodiyo? Kai yaushe ma ka san ta da za ka ce haka? Irin waɗannan yaran fa abun tattali ne, ko dai ka san ta ɗin da gaske kuna ɓoye min ne? Idanu ya tsira mata kawai yana maimaita kalmar tattalin da ta ambata a zuciyarsa, tare da rarrabe ma'anoninta a ransa. A tsakar gida kuwa, Baba Halima ce ta duba ƙafar Ummu Kulsum dan ta iya gyara, sai ta ga ashe targaɗe ne kawai ta yi a ɗan yatsa, kuma ya maida ƙashin lokacin da ya matsa ƙafar. Magani ta je ta ɗauko ta shafa mata, a ranta tana mamakin halin Aman. Shi kam ya ma zarta mahaifinsa murɗaɗɗen hali. Ina daɗi daga zuwan yarinya gida kai mata wannan gangancin haka? In ban da dai ƙarfin hali. Bili ta yi zuru-zuru, sai tsoron Aman ɗin ya kuma kama ta ita kam. Ana gama gyarawa Ummu Kulsum ta ce ita dai gida za ta je gaskiya. Dad bai hana ta ba, ya ce su je ɗin birnin Paris. Durƙushe yake a gabanta tamkar ɗa mai neman gafarar mahaifiya, ya rame ya lalace matuƙa gaya. Tamkar ba Basir ɗin nan ba ɗan ƙwalisa mai ba ma mata fefe. Babu wannan kwarjinin da cikar haibar da kwanciyar hankalin ke samarwa. Hawayen da ke tsiyaya a fuskarsa wasu na bin wasu ya share. Ya kuma gurfana a gabanta yana roƙo. Don Allah Hajiya, ki min aikin gafara. Wallahi tallahi ƙarfina ya ƙare, ba zan iya ba. Don Allah ki bani dama na sawwaƙe miki na koma ƙasata. Wajen iyayena da kika nisanta ni da su tsawon shekara 5. Wallahi na yi nadama. Wallahi ba ka yi nadama ba Basir. Don har yanzu ba ka gama magantuwa ba. Ba ka kai ƙarshen littafin rarrabe shu'umancin mace ba. Muryar da bai zato ba ta katse masa zancensa. A matuƙar rikice ya juyo, jikinsa na wani irin ɓari da rawar mazari. Cikin tsantsar tashin hankali da gushewar tunani ya furta, "Suhailat." Sai ya silale wajen a sume kawai. Suhailat da ke tsaye a bakin ƙofa ta tako cikin tsantsar ƙasaita zuwa gaban Basir da ke kwance wanwar a ƙasa. Murmushi mai ƙayatarwa ta yi kafin ta maida kallonta a kan Minal da ke tsaye ita ma fuskar ta ƙawace da lallausan murmushi. Hannu suka ba wa juna cikin kashe idanu. Turƙa shi. Na san babban burin kowannenku sanin me kuma ya maida Basir haka bayan barinsa ƙasarsa ta haihuwa. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.